أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, barkamu da wannan lokaci da muke gudanar da sira ta Annabi alaihi salatu wassalam a masallacin zawiyar Maulana Shaka Bagoni rahimahullah. Mun dawo daga karatu kuma za mu ɗaura daga inda muka kwana. Kamar da aka saba, shi wannan karatu ana iya samun shi a shafin Shaka Bagoni TV a ƙarƙashin jagorancin Halifa Alhaji Ibrahim Shaka Bagoni, Allah ya ƙara mu lafiya. Mun tsaya cikin darasi na Gazwatu Hudaybiya. Inda muka tsaya shine wurin da manzon Allah ya isa inda ya dakata shi da sahabbansa. Kafiran Makka suka dinga aiko mar 'yan aike akan me zai zo ya maka. Sun aika mar ɗan aike ɗaya, biyu, uku, har guda huɗu. Sun aiki Makarazu. Makarazu ya zo ya samu manzo Allah, ya tambayi manzo Allah dalilin zuwan shi. Yace ba yaƙi na zo ba, na zo ne da yi umara. Ya koma ya gaya musu, ba su yadda ba. Suka sake aiko mutum na biyu, suka aiko Budailu. Budailu ya zo ya ga abin da ya gani tare da manzo Allah, shi bai tambaya ba ma, kwarjini da haiba irin na jama'ar manzo Allah isa ya koma ya je ya gaya musu ga abin da ya gani, ga abin da ya ji. Ba su daddara ba dai, ba su yadda ba. Suka sake aiko mutum na uku, suka aiko Hulaisu. Hulaisu shi ma ya zo, manzo Allah ya sake gaya mar, ni fa umara na zo, ba yaƙi na zo ba. Amma duk da haka ba su amince ba. Sai da suka sake aiko mutum na huɗu, shine Urwa ibn Mas'ud al-Khuzai. Urwa ibn Mas'ud al-Khuzai ya zo ya ga manzo Allah. Manzo Allah ya ce mar umara na zo yi, ba yaƙi na zo yi ba. Da ya koma sai ya ce musu, kai, ni fa da na je gurin Muhammadu Rasulullah, da su wasa ce Muhammadu Rasulullah, sai su ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, na ga abin da na gani. Na ce ban taɓa ganin sarki, ya ce bai taɓa ganin sarki da yake mulki irin shi ba. Ya ce na ga Kisra, na ga Kaisar, watan sarkin Rum, na zauna da shi, da sarkin Farisa, na je na ga Najashi lokacin da suke mulki, amma ban taɓa ganin mulki irin wannan ba. Shi abin da ya gani, kamar yadda muka faɗa da ya gabata, idan manzo Allah yana alola, zaka ga sahabbai suna kokuwa wajen shafar ruwan alolan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan manzo Allah yana musu magana, suna amsa cikin ladabi ƙasa-ƙasa. Kamar idan manzo Allah ya ce ya Umar, sai ya ce labbaika. Ba da ƙarfi zai amsa ba, ba kana zaune to ka san fadar manzo Allah irin ta ce fadar Shehu Tijani, irin ta ce fadar Shehu Ibrahim, irin ta ce fadar sauran shirinanmu. Shehinka yana kiran ka ya Ahmad, yana labbaik, ka fito da gudu har ka taka mar kafa, ko ka zo kaman zaka tankaɗe shi. Ina ladabin yake? Sai ce to, ya ce ba sa iya haɗa ido da manzo Allah. Idan manzo Allah yana magana sai sai ƙasa. Sai ce to abin da nake so da ku, ko ƴan uwana Qurayshawa, wannan mutumin fa ya bujuro muku da abin alheri ne, ku karɓa, dan ni ina ganin zai yi wahala a ce mutanen sa wai su sallama wani abu su rabu da shi. Suka ce kai kai shiru. Da suka ji haka shine sai suka ce to shikenan, ba zai yi umara wannan shekarar ba, sai dai ya koma ya zo baɗi. To wannan shine kalmar da dalilin ta aka samu sulhu Hudaybiya. Bayan sun aiko mutum hudun nan har yanzu ba su yadda ba, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to bari ya tada dan aike mana.
Shine manzo Allah ya tashi Harash. Harash manzo Allah saboda ya aika shi gunsu cikin Makka. Abun mamaki, manzo Allah da kanshi ya ɗauke shi ya dora shi akan taguwarsa, akan raƙumarsa wanda ake ce mata Salab. Manzo Allah ya daura shi akai, yace ka je ka wakilce ni ka gaya musu ga abin da na zo. Manzo ya zo Makka ya samu Quraysha, yana gaya musu gashi abin da ya kawo shi, har suke so su walakanta shi, su kusgo shi da shi da wannan raƙumar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Hulaisu ya hana su, suke so ma su kashe shi kai, sai Hulaisu ya hana su. To shine sai suka sake shi, sai ya koma, sai ya tafi, ya koma Madina. To wannan shine dan aike na farko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tura. A yau za mu tashi a dan aike na biyu wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura shi. Na'am, shine Usman bin Affan, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shine dan aike na biyu da manzo Allah ya tura shi. Kafin manzo Allah ya tura shi, me ya faru? Da Umar bin Khattab liyab'asahu ila al-Makka, ila al-Makkati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Sayyidina Umar bin Khattab, yace ka zo zan aike ka zuwa Makka wajen Qurayshawa. Dan me? Litablugh ashraf al-Quraysh ma jaa lahu, aw fa yablugh anhu ashraf Quraysh ma jaa lahu. Dan me? Dan Sayyidina Umar ya isar musu abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ya samu manyan Qurayshawa ya gaya musu abinda ya zo zai a Madina, a Makka. Faqala, sai Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullahi, inni akhafu Quraishan ala nafsi. Yace ya manzo Allah, kai ka sani ni ina jiwa Qurayshawa tsoron kaina, ina jin musu tsoron haɗuwa da ni. Saboda me? Walaysa bi Makka min bani Addin bin Kaf ahadun yamna'ani. Yace babu a Makka ɗaya daga cikin ɗan bani Kaf bin Ad wanda zai hana ni yin umara idan na shiga Makka. Abinda sai na Umar yake gaya manzo Allah. Na'am, waqad arabtu Quraish adawati iyaha. Kuma Qurayshawa sun san tsananin adawa da nake da su, ya Rasulullahi. Na'am, wa ghalazi alaiha, yace kuma da zafin kiyayya ta a gare su. Manzo Allah ne ya kira shi wa yake gaya mar, sai aike shi. Amma saboda sai na Umar ya san kanshi mutum ne mai zafi, ba zai bari a rena manzon Allah, a rena saƙon manzon Allah ba. Shine yake gaya manzon Allah haka. Sai ce me? Yace walakin ni adulluka ala rajulin a'azzu biha minni. Sai Rasulullahi, sai dai amun afwa, zan nuna maka mutumin da yafi girma ga wannan aikin a kaina. To kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san komai. Shi yasa manzon Allah a jagorancin shi na shugabanci, manzon Allah babu shugaba irin shi, ba a yi ba, ba za a yi ba. Yana shawara da sahabbansa, idan suka bashi yana ɗauka, kuma ya san hukuncin da zai zo ya je, amma zai dan ya ba su ‘yancin su cikakke. Karka ce kana jagoranci kawai za ka zartar da abu. Wani lokaci Allah zai ba ɗaya daga cikin mabiyanka tunanin da abin da ka tuno ba bai dace da abin da za a yi ba. Ba sai da sai na Umar ya ga manzo Allah haka, manzo Allah sai ya amince. Na'am, manzo Allah ya ce mar waye to wannan? Sai ya ce Usman Ibn Affan. Ya ce ya Rasulullahi, ka tura Sayyidina Usman, saboda Sayyidina Usman yana da haƙuri, yana da taushin hali, zai iya jure musu abin da za su yi. Amma Sayyidina Umar ka sani yanzu zai zare takobi, radiyallahu anhu. Na'am, fada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Usman bin Affan fa ba'asahu ila Abi Sufyan wa ashraf Quraish. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Sayyidina Usman bin Affan, ya aike shi zuwa Makka, ya ce mar ya je ya samu manya-manyan Larabawa da su sauran gaba ɗayansu, hatta yu'allimahum bi maqsadihi, ai ya je ya sanar da su manufar manzala sallallahu alaihi wasallam.
Ta zuwa Makka su ji. Na'am, aw yukhbiruhum annahum lam ya'ti li harbin, ko kuma malai sai ya ce ba su labarin cewa manzo Allah ba yaƙi ya zo ba. Me ya zo yi? Wa innahu innama jaa za'iran li hadha albayt wa mu'azziman li hurmatihi. Yace manzon Allah ya zo ne dan ya ziyarci ɗakin Allah kuma ya girmama alfarmar ɗakin, shine zai umara. Wannan shine saƙon da sayyidul mursalina ya aiki sai na Usman Ibn Affan ya je ya gaya wa Laraba Makka. Na'am, wata wajjama'u asharata ista'zanu rasul fi ziyarati aqaribihim. Sai tafi tare da wasu mutane guda 10 wanda suka nemi izinin manzon Allah ya musu izini su sai na Usman dan su je su ziyarci ƴan uwansu. To kaji wannan ziyara, ko da ƴan uwansu wanda suke can ne musulmai ne mustalafi, ko da ba musulmai ba ne, sun ce za su je su ziyarci ƴan uwansu. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa hana dan ka ziyarci ɗan uwa na ƴan uwantaka ko da ba addinin ku ɗaya ba. Ba sun nemi izini a gun manzo Allah su bi sai na Usman, ko manzo Allah ya musu izini suka bi Sayyidina Usman dan su ziyarci ƴan uwansu. Na'am, wa amara alaihi salam Usman an ya'ti al-mustada'afina min al-mu'minina bi Makkah wa yubashshiruhum bi qurbi al-fath. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake umartar Sayyidina Usman ya ce bayan ya je Makka ya ziyarci mustada'afin, akwai masu rauni wanda ba su samu sun yi imani da manzo Allah, amma saboda rauni ko raunin rashin lafiya ko raunin kabila wanda ba su da masu ƙarfi ko raunin wani abu ba su samu fita sun bi manzo Allah ba, amma sun yi imani da manzo Allah. Manzo Allah ce ka je ka ziyarce su, ka gaya musu fatahi na Allah ya kusa, watan buɗi na musulunci ya kusa. Na'am, kuma ka musu ga musu bishara da buɗi na musulunci ya kusa. Na'am, wa anna Allah muzhiru dinihi, kuma Allah yana nan dab da zai bayyana addininsa, inji manzo Allah ya ce sai na Usman ya gaya musu. Fa dakhala Usman Makka fi jiwari Ayyan bin Sa'id al-Amwi. Sai na Usman ya shiga Makka ya sauka a gurin Ayyan bin Sa'id al-Amwi. Da ya sauka a gunshi, fa balaga ma humila, sai ya isar da abin da ya zo da shi, shine mai manzan Allah a aiken manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya sauka a bakuncin Ayyana kai a gunshi ya sauka, shi bakon shi ne. Na'am, faqalu, ya suka ce inna Muhammadan la yadkhuluha alaina unwatan abadan. Suka ce sai na Usman, ka sani ba manzan Allah ba zai taɓa shigowa da ƙarfi da yaji ya shigo mana makawa. Su abin da suke gani, mutanen da manzan Allah ya fito da su, ya fito ne suna ganin wata dabara ce ta yaƙi. Sai suka ce to mu ba zai shigo mana ƙarfi da yaji ya zo ya yaƙe mu ba. Na'am, sun matsalabu minhum an yatufa bil bait. Sai suka ce sai dai kai Usman Ibn Affan, wata Sayyidina Usman, mun nema kai ka je kai umara, kai dawafi a ɗakin Allah. Sai Sayyidina Usman ya ce, wa qala, ya ce la aduf war rasulullahi mamnu'un. Ya ce wallahi ba zan yi umara ba bayan an hana manzo Allah ya zo ya umara. Ta ji wanda sai na Usman ya ce musu. To wannan shine biyayya. Na'am, bayan ya ce ba zai umara ba tunda an hana manzo Allah iya tare da su, wa tabasatuhu quraishun indaha. Dan ya gaya musu wannan magana, sai suka kama Sayyidina Usman suka riƙe a gurinsu. Da suka riƙe a gurinsu, balai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wal muslimin, sai labari ya isar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da musulmai cewa me anna Usman Ibn Affan qad qutil. Wani ya zo da labari ya ce, ya ga manzo Allah tare da musulmai, ya ce to mutanen nan fa sun kashe Sayyidina Usman, amma kama shi suka yi, suka riƙe shi, shi ma na wani lokaci ne. Da manzo Allah ya ji haka, fa qala alaihi salam hina sami'a zalik, manzo Allah da ya ji haka sai ya ce to la nabraha ta nunajizuhum al-harb.
Ya ce to ba makawa sai mun faɗa wa'annan mutane da yaƙi. To wannan shine mutum na biyu wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika zuwa wajen mutanen Makka, ya tabbatar musu da cewa shi ba yaƙi ya zo ba, umara ya zo, kamar yadda muka faɗa a baya. Kuma sai na Usman da ya je ya isar musu saƙon, har yanzu ne su ba su yadda ba, shi ne suke cewa ba zai shigo musu ƙarfi da yaji ya yi umara ba. Tun da sun ce manzo Allah a can mun yadda ba zai yi umara wannan shekarar ba, sai dai ya tafi baɗi ya dawo. To shine wannan dalilin shine aka samu yin sulhul Hudaybiya, sulhu na zuwa wannan gazuwar Hudaybiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Karatu mai zuwa za mu tashi a yadda aka yi sulhun insha Allah, in Allah ya kai mu. ‘Yan uwa, duk da malamai sun yi ta bayani, sun yi ta bayani akan azumin yau da gobe, mun ɗan rage, za mu yi bayani kaɗan. Azumin gobe na Ashura azumi ne wanda yake da falala ga wanda Allah ya bawa ikon yi. Azumi ne wanda in ka yi shi, ya zo a hadisai da dama, akwai ɗaukaka da mutum yake samu a gurin Allah. Akwai yafiya a wani gurin ma a cikin hadisai akwai yafiya da shi ma ya ce mutum zai samu na shekara guda abubuwan da ya yi. Idan ka ciyar, ka ba wa miskini sadaka, akwai gurin da ya nuna kamar cewa kamar miskinan duniya ka ba wa sadaka in ka ciyar da mutum a wannan rana. Akwai banasaran da dalilin wanda ya nemi kuɗi a gun ɗan uwansa ɗan kasuwa ya bashi, yana wannan azumin zai ciyar da iyalinsa, bai bashi ba. Banasaran yana jin shi sai ce zo, me yake faruwa? Yace gashi gashi na azumin Ashura, ina neman ɗan uwan nan na ne ya bani kuɗi inda zan abin nan, bai bani ba. Banasaran sai ya ɗauka sai ya bashi. Yace ka je ka yi. Kuma sai yayi. Banasaran ba musulmi ba ne, sai Allah ya nuna mar gidansa a cikin aljanna a baccin daren. Yana tashi sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. To wannan kenan. Sannan aka ce aka kwadaitar da ka ciyar da iyalinka, ka wadata su, masu ƙaramin ƙarfi, makusanta, wanda ake tare da su a wannan rana. Misali an yi azumi an gama daidai gwargwado, addini baya kira ka yi abin da ya fi ƙarfinka. Baka ga wani dabba ya ba wa ruwa ba ya shiga aljanna? Balantana kai ka ba da abinci, eh, wanda kuma kullum zaka dinga kira, zaka dinga gani ma akan mahimmancin da manzo Allah ke bayarwa a wasu hadisai da yawa na cewa adimul ja'i'a, adimul ja'i'a, ku ciyar da mayunwaci, ku ciyar da mayunwaci. To wancan a babun sadaka yake magana. To wannan muna magana ne a babun wannan azumi, amma ga wanda yake da iko. In baka da iko ya zaka yi? Sai ka yi ta addu'a. Rana ne na addu'a, ka yi ta addu'a, da wanda ka ji malamai sun faɗa ka yi, da wanda baka ji malamai ma sun faɗa, addu'a Allah zai karɓa. Salati ne, su ayatul kursi ne, su la haula ne, su duk dai abin da ya kamata dan ka amfana gaba ɗaya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq al-khatim lima sabaqa nasrul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.